A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, ga wani hadisi mai muhimmanci, abin mamaki shine don saboda rashin karatu ba a gaya maku shi ba. Wannan wanda ya ruwaito wannan hadisi shine Rashid ibn Sa'ad. Tabi'i ne wanda ya mutu shekaru 88 bayan hijira. To abin da ya fiɗi yana cikin Alƙur'ani, lokacin da Musa alaihi salam ya je wajen Allah subhanahu wata'ala 40 yawman, shi ya ce a nan. To kun gani dai ƙur'anin nan dai inda ana fassara shi kamar yadda aka koya mana rayuwa na masu aikin asibiti, komi da komi akwai bambanci, to gaskiya da mun ji daɗi. Nan ya ce 40 yawman, kaga kenan ba dai latan ba. A ƙur'ani laila ne aka amfani da shi, nan kuma an ce yawman. To kun gani bambanci tsakanin da mu da Bani Isra'ila, su da rana suke hisabinsu, mu kuma da wata. Kun ga bambanci ko? Kun gani ko? Kun ga tun daga farko akwai bambancin fahimtar addini. Wanda ya ce zai karatun shi shi da kanshi ya fi fahimtar addinin musulunci. Amma ka je wajen malami ka ce za ka yi karatu, ba za ka fahimci addinin musulunci ba, face kurun wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah subhanahu wataala gaya mashi abin da fasara a cikin ya a cikin Alkur'ani, ijila dangin shi lawaya, ba duka na Bani Isra'ilan ba, dangin shi ne kurun 'yan lawaya ne suka yi wannan laifi don saboda suke da ilimi. Komi na da dalili a cikin addinin musulunci. Allah bai ma jahili azaba sai mai ilimi. Ku bi sannu. Sai Annabi Musa ya ce, a'a, ya za a yi a ce za a sake masu kuma wata fitina, za a sake mashi wata jarabawa, becin ka fidda su, ka cece su daga Fir'auna, sun ga abin da ka masu lokacin da suka fada cikin Bahar Maliya, ka ba su manna salwa da kuma rufi na clouds na girgije. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mashi abin da ya gaya mashi a cikin Alkur'ani, sun je sun ɗauki ijilan jasadan da huhuwarun yana magana. Sai ce, a'a ya rabbi, wane ne sa mashi wannan ɗan ijila ɗin ruhi? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce, ni ne Musa. Sai Musa ya ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, to ashe kenan kai ne kenan ka batar da su. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mutunta Annabi Musa alaihi salam, ya ra'asul nabiyina ya aba hukama. A kun gani ko? Kun gani ko? Ai Musa na da gaskiya, amma Allah bai hushi ba. To ku diba ku gani ko sai ku ce wai mutum ya waye wata magana mai sauƙi. Da Allah ku diba rashin karatunku da san da ba mutane laifi. Ya ce kai ne ba tsoro ba wannan ba, ai gaskiya ce. To mu sai a faɗi gaskiya sai a ce a wai ka wulaƙanta sarki, ka wulaƙanta malami, ka wulaƙanta wannan, kai kana da girman kai, kai mene? A'a. Allah Allah sauƙi. To ku ba ku da sana'a ne. Amma mai aikin asibiti yaushe taɓa yin ƙarya ya ga abu bai fiɗi ba? Wannan ba ta yiwa. Sai Allah subhanahu wata'ala ce, ni Allah subhanahu wata'ala baka sanni ba, ba mai iya tambaya ta kuma ba wanda ya san ilimi na da hangen nesa ɗina. Ni fa na halicci mutane. To na ga abin da ke cikin zuciyarsu kenan. Fa yasartu, sai kuma na maida masu wannan abin da suke so. To kun gani kenan, kamar da nake ce maku, ku tsaya ku san yadda za ku ba Allah laifi ranar tashin kiyama ku shiga aljanna. Kun ga dai misali dai. To amma abin da nake so ku gane cewa fa wannan abu ya faru a duniya kuma sai da aka masu hukunci. Allah subhanahu wataala ya ce, i ni ne Na yi wannan abu kuma na ga abin da ke cikin zuciyarsu kenan. Musa, me za ka ce mani? Baka da iko ka hana ni in taimaka masu abin da suke so. To amma kuma na masu hukunci. Faqatulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda barikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. 3,000 dangin shi ɗan Lawai aka kashe don saboda sun je sun bauta ma butun-butumin ɗan sanuwa. 3,000. To kufa ‘yan uwana musulmi, 3,000. To ku ta abin da kuke so ku yi. To amma ku tabbata cewa idan ba ku tuba ba aka maku hukunci, ƙarya kuke, wuta za ku shiga. Idan ba ku gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, dama Allah ce ku dawo ga attaura, za a yi shari'a attaura. To ga shari'a attaura, a ce ba za a maku ba. Shari'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka fiɗi wannan zunubi wanda ka yi, to sai an maka hukunci. Amma in kai shiru tsakaninka da kai da Allah, ba za a maka hukunci ba. To amma sai ga wai ana cuta zahiri ga shugaba wanda ya kamata a zaɓa, ba ku san ma yadda ake sallah ba. Kai wannan musulmai, Allah sauwaƙe, ya kamata in shiru. Ku je ku yi karatu ku san abin da kuke ciki. Assalamu alaikum.